أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin Suratu Maryam. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 552. Yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin Suratu Maryam ko wasu ayoyi daga cikinta, ko kuma ya ga ba shi yake karatun ba, saurare yake yi kawai, wani ne yake yin karatun. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 152. Yake cewa idan mutum ya ga yana karatu a cikin Suratu Maryam, ya ce Sayyidatu Aisha da Ja'faru Sadiki jikan Sayyidina Abubakar suka ce lallai Allah maɗaukin sarki zai yaye masa daga cikin ƙuncin da yake, kuma ranar tashin alƙiyama Allah zai ɗaga darajarsa kamar yadda ka san yana ɗaga darajar annabawa, kuma ma'ana Allah zai sa shi daga cikin jama'ar Annabi alaihi salatu wasalam, tunda an ce ka anbiya bani Isra'ila, watan malaman zamanin Annabi kamar annabawan zamanin bani Isra'ila ne saboda darajar Annabi. Kuma Allah zai taimake shi ya watan ya haɓaka ko ya rayar da sunnonin annabawa. Sannan idan mai ilimin boko ne, mai zai zama mai ilimin likitanci. Allah maɗaukakin sarki ƙila zai ba shi ilimin ƙere-ƙere, kuma Allah zai ba shi soyayya ga dukkan mutumin kirki, zai ji yana son sa. Zai samu dukiya da ƙarfi, zai samu hujjoji da ake buƙata ga dukkan ilimin da ya tasa. Wallahu a'lam.